Todos os seus caminhos e santo em todas as suas obras. Perto está o Senhor de todos os que o invocam. Ele vai responder a tua oração. Você vai invocar o Senhor, seja qual for a necessidade espiritual ou natural, salvação, santificação, batismo no Espírito Santo, cura ou libertação. Ele está dizendo que o Senhor está próximo, o Senhor está perto, está o Senhor de todos que o invocam, de todos os que o invocam em verdade. Olha para o verso 19. Ele cumprirá o desejo dos que o temem. Ouvirá o seu clamor e os salvará. E os salvará. Estamos aí para Mateus, capítulo 6, e estou a ler do verso 31. Mateus capítulo 6, estamos ali no verso 31. Mateus capítulo 6, estamos ali no verso 31. Está dizendo, não esteja preocupado, não esteja ansioso, não atormenta a tua mente. Está dizendo, não tem maravilhas. Será que eu vou ter alguma coisa ou será que, ou não? Você vai ter mais do que uma coisa. Não andeis, pois, inquietos, dizendo que comeremos, ou que beberemos, ou com que nos vestiremos, porque todas essas coisas os gentios procuram. De sorte, vosso Pai Celestial bem sabe que necessitais de todas estas coisas. Verso 33, mas buscai primeiro o reino de Deus. Essa é a tua prioridade. Mas buscai primeiro o reino de Deus. Tudo quanto precisa está no reino. Salvação vem do reino. Santidade vem que é do reino. Cura vem porque é do reino.
Da haka ya ce, ka maida bidarka ya zama na mulki da farko. Abu na farko, abin da za ka nema da farko ya zama na mulkin. Daga nan, duk abin da za ka bida, ka bidi mulkin, amma ka fara bidan mulkinsa da adalcinsa. Abu nawa, abu nawa? Waɗannan abu duka fa za a kara maka su. Babban kari yana zuwa rayuwarka. Dadi na sama yana zuwa rayuwarka. Kari wanda ba za ka manta ba yana zuwa rayuwarka a lokacin wannan taro a cikin sunan Yesu. Ko da me ka samu, za ka samu, za a dada maka. Ko me ka mallaka, za a kara maka. Ko me ka cimma rayuwa, za ka kara cimma abu da yawa. Domin Ubangiji ya ce, muna fara bidan mulkinsa. Ya ce, daɗi, kari yana zuwa rayuwarka. Amma ka ga inda ya fara a Yohana Sura 3, inda mafari kenan, Yohana Sura 3, aya 3. Yohana Sura 3, aya 3. Yohana Sura 3, aya 3. Yesu ya amsa ya ce masa, hakika, hakika, ina ce maka, in ba haifi mutum daga bisa ba, ba shi da iko shiga mulkin Allah ba. Yayin da muke bidan mulkin, yayin da muka zama gadan mulkin, yayin da muka zama masu mallakar mulkin, mai haifuwa yana da muhimmanci, samun sabuwar haifuwa yana da muhimmanci. Aya 4, aya 5, Yesu ya amsa ya ce masa, hakika, hakika, ina ce maka, in ba haifi mutum daga cikin ruwa da Ruhu kuma, ba shi da iko ya shiga cikin mulkin Allah ba. Romawa Sura 14. Romawa Sura 14, aya 17. Mulki, magadan mulki, masu mallakar mulkin, waɗanda za su gaji mulkin. Wani irin mulki ne? Mulki na ruhaniya, mulki mai girma, mulki mai iko, mulkin da ke tanada duk abin da kake buƙata, da duk abin da kake buƙata domin rai da ibada kuma. Romawa Sura 14, aya 17. Gama mulkin Allah ba ci da sha ba ne, amma adalci ne da salama da farin ciki cikin Ruhu Mai Tsarki. Yana tunasar da mu cewa ko da yake akwai abinci a lokacin taron, wannan ba shi ne babban damuwarmu ba. Za a sami abin da za mu ci domin mu sami ƙarfin jiki, mu sami kuzarin jiki a lokacin wannan taro.
Amma wannan ba shi ne babban damuwa ba. Babban bukatarmu shine wato mallaka na ruhaniya, tanadi na ruhaniya na mulkin adalci da salama da farin ciki cikin Ruhu Mai Tsarki. Korintiyawa ta 1 Sura 4. Korintiyawa ta 1 Sura 4 aya 20. Korintiyawa ta 1 Sura 4 aya 20. Aya 20, Korintiyawa ta 1 Sura 4. Gama mulkin Allah ba zancen maganganu ba ne, zancen iko ne. Wannan iko zai bayyana ka sa rayuwarka. Duk wani da shaida Ubanmu na sama bai dasa ranka ba, bai dasa rayuwarka ba, bai dasa jikinka ba, bai dasa kasuwancinka ba, bai dasa iyalinka ba, duk waɗannan za a tumbuke su a cikin sunan Yesu. Iko na mulkin zai aiki a rayuwarka. Kolosiyawa Sura 1. Kolosiyawa Sura 1 aya 13. Kolosiyawa Sura 1 aya 13. Wanda ya samar da mu, ka an riga an samar da kai. Yayin da kalma yake zuwa gare ka, ka kuma gaskanta, ka kuma karbi kalmar, ka kuma gaskanta kalmar cewa wannan nawa ne kai tsaye, za ka iske akwai tabbatarwa rayuwarka a cikin sunan Yesu. Duk wani sarka wanda ya ɗaure ka, za ka karya shi. Duk wasu maruruwa na shaidan wanda ya ɗaure ka, daga wannan dare an kakkarya su, an lalata su a cikin sunan Yesu. Wanda ya tsame mu daga cikin ikon duhu, ya maishe mu zuwa cikin mulki da na kamnarsa, mulkin ɗa na kamnarsa, ya musanya mu, ya sanya mu zuwa cikin mulki ɗa na kamnarsa. Mu masu ɗanɗanawa ne, kai mai mallaka ne. Alkawaran da ya baka ya nuna mana cewa Allah zai ba mu duk abin da muke bukata, duk abin da ya mana alkawari, duk abin da sama yake da shi domin mu. Ubangiji Allah zai kawo shi a rayuwar kowannenmu a cikin sunan Yesu. Bitrus ta 1 Sura, Bitrus ta 2, Bitrus ta 2 Sura 1 aya 3. Bitrus ta 2 Sura 1 aya 3. Da shike ikonsa na uluhiya, ba bisa ga ikon kanka ba, ba bisa ga iyawar kanka ba, ba bisa ga gazawar kanka ba, ba bisa ga raunannen addu'arka ba, amma bisa ga ikonsa na uluhiya ya ba mu duka abu. Abu nawa? Dukan abin da ake bukata domin rai da ibada. Ta wurin sanin wannan da ya kiraye mu bisa ga nasa daraja da mafificin mulki. Kunya zai rabu da rayuwarka. Bakin ciki zai rabu da rayuwarka. Kazamta irin na mutuntaka zai rabu da rayuwarka. Ɗaukaka yana zuwa rayuwarka. Daraja yana zuwa rayuwarka. Aya 4. Ta wurinsa kuwa ya ba mu nasa alkawarai masu daraja, masu girma gaba da misali, domin ta wurin waɗannan ku zama masu tarayya cikin tabi'a na uluhiya. Wannan tabi'a na mutuntaka za a ɗauke shi. Asalin tabi'arka da manufin kanka za a cire shi. Wannan tabi'a na shaidan a cikin rayuwarka za a murkushe shi. Wannan tabi'a na Allah mai iko duka da kansa kuma, yadda ka shiga cikin mulkin, za a sanya shi a rayuwarka a cikin sunan Yesu. Domin ku zama masu tarayya na uluhiya bayan da kun tsere ma lalata da ke cikin duniya ta wurin sha'awa. Aya 5. I domin wannan kuma ku a wajenku sai ku kara ba da kokari cikin bangaskiyarku, kuma ku kawo halin kirki, cikin halin kirki kuma ilimi, cikin ilimi kuma kamewa, cikin kamewa kuma hakuri, cikin hakuri kuma ibada, cikin ibada kuma son yan uwa, cikin son yan uwa kuma kamna. Aya 8. Gama idan waɗannan abu naku ne, zai zama naka, kuma suna zamne a cikinka, za su yawaita, za su hana ka zama ragaye ko kuwa marasa amfani zuwa ga sanin Ubangijinmu Yesu Kristi. Gama wanda ya rasa waɗannan abu da makanta yake, ba abin da ke kusa kadai yake gani, Ya manta da tsarkakewar zunubansa a da. Domin wannan fa, 'yan'uwa, yayin da ka zo wannan dandalin taro, domin wannan fa, 'yan'uwa, yayin da ka kasance a wannan babban taro mai daraja, domin wannan fa, 'yan'uwa, ku dada ba da aniya garin ku tabbatar da kiranku da zaɓenku. Gama idan kun yi waɗannan abu, ba za ku yi tuntuɓi ba da dai. Ba za ku yi tuntuɓi ba da dai. Aya 11, aya 11. Gama hakan nan za a ba ku shigowa mai yalwa zuwa cikin madawamin mulki. Wani irin mulki? Madawamin mulki na Ubangijinmu da Mai Cetonmu Yesu Kristi. Mun gani abin da Ubangiji yake shirya mana, kuma za mu ga abin da yake kira mu zuwa, kuma za mu ce, me yasa mun ga abin da yasa muka zo na taro da daren nan. Muna so mu fara da kuma mallaka da gadonmu. Wani a wurin, mallaka, zan mallaki mallakata. Wani a wurin, ka ce zan mallaki mallakata. Masu mallakar mulkin, za ku mallake ta cikin sunan Yesu. Da daren nan, tanadi na mulkin. Tanadi na mulkin. Akwai abu guda uku da za mu duba kafin nan mu yi addu'a. Na ɗaya, yalwar tanadi domin magadan mulki. Yalwar tanadi domin magadan mulkin. Me Allah ya tanada? Me Allah ya tanada akan gicciye? Menene Ruhu Mai Tsarki ya tanada a yau? Kuma ya gyara, ya kunsa, ya sa shi a rayuwarka, a hannunka. Kaka, yaya za ka zama? Yaya za ka zama cikakke? Yaya za ka zama da yalwa? Yalwar tanadi domin magadan mulkin. Na biyu, abin yarda na farko ga dukan magadan mulki. Abin yarda na farko ga dukan magadan mulki. Idan za mu mallaka, menene hanyar? Menene tafarkin? Menene hanyar? Ina za mu bi? Ina ne mafificin hanya da za mu ɗauka domin mu zama masu mallaka na wannan tanadi na mulkin? Abu na farko, yarda na abu na farko domin magadan mulkin. Na uku, addu'a mai falkar da magadan mulkin. Za mu yi addu'a. Na ce za mu yi addu'a. Kuma duk abin da muka yi addu'a, dukan gonan da ka mika ga Allah cikin addu'a a lokacin wannan taro, daga daren nan, Ubangiji Allah zai amsa addu'arka. Kar ma ka damu ko ka sami amsa baya ko baka samu ba, a wannan taro za ka sami amsa. Kofofin sammai, sakatun sammai za su buɗe a gare ka. Ruwa na al'ajabai za a zubo shi a bisa rayuwar kowa, a kowane iyali, a cikin sunan Yesu. Addu'a mai hawa daga ‘ya'ya na mulki. Na ɗaya, yalwar tanadi. Me za ka samu? Na ce me za ka samu? Na ce me za ka yi addu'a kai? Menene sama za ta zuba rayuwarka? Yalwar tanadi domin magadan mulki. Bari in roke ka. Wasu daga ayoyi da za mu karanta, ba mamaki ka saba jin su, ka karanta su a baya, amma za ka gane, eh, amma ban taɓa jin wannan ba. Ko kuma za ka yi kamar, a, wannan sabuwa ce a gare ni. Ko za ka nuna kamar duk abin da wannan ayoyi nake karantawa, ai za su zama nawa, kuma za su zama naka. Na ce za su zama naka. Matta Sura 6, Matta Sura 6, aya 33. Matta Sura 6, aya 33. Amma ku fara biɗan mulkinsa. Ku fara biɗan mulkinsa da adalcinsa. Daga nan ya ce, dubi tanadin, tanadi a yalwar tanadi. Waɗannan abu duka fa za a kara maka su. Tun da ka zama Krista, menene marmarinka? Menene kake ta tunani? Idan da zan sami wannan, Na riga na sami ceto, idan da na sami wannan. Ina da tsarkakewa, idan da zan sami wannan. Na riga na sami baptisma Ruhu Mai Tsarki, idan da zan sami wannan. Ina sami warkaswa, amma idan da zan sami wannan. Ina da aiki, idan da zan sami wannan. Ai, na riga na sami wannan dama, idan da zan sami wannan. Dukkan waɗannan abubuwa da kake tunani, idan da zan sami wannan, idan da zan sami wancan, dukkan waɗannan abubuwa za a kara maka su. Na jiki, dukkan waɗannan abubuwa za a kara maka su. A ruhaniya, dukkan waɗannan abubuwa za a kara maka su. A iyalinka, dukkan waɗannan abubuwa za a kara maka su. Na rasa amin daga wurin mutane na fa. Matta 21. Matta 21. Dubi wannan kamar baka taba jin wannan ba. Matta 21:21. Matta 21:21. Yesu ya amsa ya ce masu, hakika ina ce muku, da zarar ya ce hakika, yana nufi babu shakka ko kaɗan. Shaidan ba zai saba wannan ba. Kuma duk abin da bayan ka ya kasance, baya ba zai saba wannan ba. Kuma me kai zuwa wannan lokaci, wannan ba zai zama saɓani ga wannan ba. Wani abu sabuwa yana zuwa gare ka. Wani abu mai daraja yana zuwa rayuwarka. Hakika ina ce muku, idan kuna da bangaskiya, ba ku kwayi shakka ba. Ka yi addu'a, idan kana da bangaskiya, ba ka kwayi shakka ba. Yayin da kake marmari, idan kana da bangaskiya, ba ka kwayi shakka ba. Yayin da kake tunani, idan kana da bangaskiya, ba ka kwayi shakka ba. Yayin da kake tsara, kake shiga cikin zurfi cikin mulkin, idan kana da bangaskiya, ba ka kwayi shakka ba. Ba wannan kadai da aka yi ma itacen ɓauren nan za ku yi ba, amma, amma, amma har da dutsen nan, idan kuka ce masa, "Ka ciru, ka jefu cikin teku," sai shi zama. Ka ce sai shi zama. Me nake nima? Sai shi zama. Menene pastor ya yi addu'a kaina? Shi bari shi zama. Idan na ce dutse na ta kawu, bari shi zama. Idan na ce an ɗauke damuwa ta, bari shi zama. Idan na ce babu sauran rashin aiki, rashin aiki ya rabu da rayuwata, bari shi zama. Idan na marmari al'ajibi, bari shi zama. Bari shi zama. Na ce bari shi zama. Yesu ya ce zai zama. Sammai ta ce zai zama. Sai shi zama a rayuwarka. Aya 22. Duka abu, wannan da ba al'ajibi, duka abu, duka abu kuma, duka abu kuma, iyakar abin da kuka roka cikin addu'a, kuna ba da gaskiya, za ku karba. Akwai mai karba a wurin kuwa? Akwai mai karbar tanadi a wurin? Akwai mai mallakar tanadi a wurin? Ba za ka bar wannan wuri da dare na hannu wofi ba. Markus Sura 9. Markus Sura 9, aya 23. Markus Sura 9, aya 23. Markus Sura 9, aya 23. Yesu ya ce masa, "Idan ka iya, duka abu ya yiwu ga wanda yake ba da gaskiya." Ka tuna wannan mutumin. Ba mamaki mutum ne kamar ka. Ba mamaki mutum ne kamar matsayin ruhaniya kamar ka. Ba mamaki kamar mutum ne wanda bai san Kristi kamar yadda kai ka sani ba. Ba mamaki mutumin da zuwansa kenan na farko a wurin Yesu. Mutumin da ya cika da damuwarsa. Mutumin da yake ɗauke da damuwa da matsalolinsa. Mutumin da yake da haɗin bangaskiya da shakka. Mutumin da bai da tabbaci. Amma Yesu ya ce, wannan ba manzo ba ne. Wannan ba annabi ba ne. Wannan ba ma ma'aikacin ikkilisiya ba ne. Kai, wannan ma ba memban ikkilisiya ba ne tukuna. Ya dai zo. Akwai bege domin ka. Na ce akwai bege domin ka. Akwai wani ɗan'uwa a wurin. Akwai wata 'yar'uwa a wurin. Akwai wani yaro a wurin. Yarinya ko yaro. Akwai bege domin ka da daren nan.
Yesu ya ce masa, idan ka iya. Gaya min sauran mana. Gaya min da ƙarfi mana, ina son jika. Yadda ka san wannan zai faru, wannan zai ba da yaya rayuwarka yau. Dukan abu ya yiwu ga waɗanda ke ba da gaskiya. Wannan hare-hare na aljanu ya zo ƙarshe a rayuwarka. Wannan ɗimuwa ɗimuwa da zunubi yau da kullum ya zo ƙarshe. Wannan kibau na shaidan gaba da rayuwarka ya zo ƙarshe. Duka abu, duka abu, duka abu mai ya yiwu ga waɗanda ke ba da gaskiya. Yohana Sura 14. Yohana Sura 14, aya 13 kuma. Yohana 14:13. Da dare na zai zama dare na musamman. Kuma ko menene, lokacin addu'a zai zama lokaci mafi kyau wanda ka taba samu a gaban Allah. Domin ya ce, kuma ko menene da za ku roka a cikin sunana, ni yi wannan domin Uban shi ɗaukaka ta wurin Ɗan. Idan kun roke ni komi a cikin sunana, ni yi wannan. Ka share hawaye daga idanunka. Sabon lokaci ya zo. Sabon karni ya zo rayuwarka. Zai yi sha rayuwarka. Na ce zai yi sha rayuwarka da daren nan. Dare ne na shiga cikin mulki. Dare ne na mallaka, tanadi na mulkin. Romawa Sura 8. Romawa Sura 8, aya 28. Romawa Sura 8, aya 28. Romawa 8, aya 28. Aya nan ya ce, mun sani, idan baka sani ba, za ka sani, za ka san shi daren nan. Idan ba kana ta tunani wannan da daren nan, sani yana zuwa gare ka. Sani na kai da kai yana zuwa gare ka. Mun sani dukkan al'amura suna aikawa zuwa alheri ga waɗanda ke kamnar Allah. Duk abin da ya taɓa faruwa a rayuwarka, duk abin da ke faruwa a rayuwarka a yanzu, wanda ka rude da su, me yasa wannan, me yasa wancan, me yasa wancan, da daren nan, wannan duhu zai juya haske. Da daren nan, komai zai aiki mai kyau zuwa alheri a rayuwarka cikin sunan Yesu. Ga waɗanda ke kamnar Allah, wato waɗanda ke kirayayyu bisa ga kadararsa. Tsallaka zuwa 32. 32. Wanda bai keɓe ɗa nasa ba, amma ya bashe shi domin mu duka, kaka za ya rasa ba mu abu duka kuma tare da shi? Tare da shi a mene? Tare da shi a yalwace. Me za ka biya kafin ka sami duka abu? Ba sai ka wahal da kanka ba, ba sai ka yi hawaye da yawa ba, ba sai ka yi kuka ba, ba sai ka dudduki kanka ba, ba sai ka shiga cikin wani raɗaɗi ba. Ya ce kyauta zana samun sa da daren nan, kyauta za ka same shi da daren nan. Kaka za ya rasa ba mu, kaka za ya rasa ba mu duka abu tare da shi a yalwace? Korintiyawa ta 1 Sura 2 aya 9. Korintiyawa ta 1 Sura 2 aya 9. Korintiyawa ta 1 Sura 2 aya 9. Gama, amma kamar yadda an rubuta, abin da ido bai gani ba, kunne bai ji ba, bai shiga zuciyar mutum ba, dukan iyakar abin da Allah ya shirya ma waɗanda ke kamnarsa. Ya ce, baka sani ba tukuna. Manyan al'amura wanda Allah zai da dare nan a rayuwarka da iyalinka. Ya ce bai shiga zuciyar mutum ba tukuna. Wani ma bai taba gani wannan ba tukuna. Manyan al'amura wanda ya shirya ga waɗanda ke kamnarsa. Amma Allah ya bayyana su a gare mu. Ya bayyana su a gare mu. Ya bayyana shi a gare ni. Ya bayyana min su ta wurin Ruhunsa, ta wurin Ruhu, gama Ruhu yana bincike abu duka, har da zurfafa na Allah. Yana zuwa ga tabbatuwa. Yohana ta 3.
Yohana ta 3, Sura 1 gare ta, Sura 1, aya 2. Yohana ta 3, wasikar Yohana ta 3, Sura 3, Sura 1, aya 3. Yohana ta 3, aya 2. Kamnatacce na, wannan yana magana da ni. Kamnatacce na, sammai tana kaunarka. Wannan yana magana da kai ne. Allah yana kaunarka. Wannan da kai ake magana. Ruhu Mai Tsarki ya ji daɗi zuwa ka nan. Wannan shi yasa yake magana kanka, kamnatacce na. Ina ne, waye? Wane ne kamnatacce? Na ce wane ne kamnataccen? Kamnatacce na, ina yin addu'a ka sami albarka cikin duka al'amura, ya tabbata sama. Ka kasance da lafiya kuma, ya tabbata sama, kamar yadda ranka yana albarka. Ya zo, na ce ya zo. Yalwar tanadi domin magada na mulki. Kan magana na biyu yanzu. Abu na farko da aka yarda domin dukan magadan mulki, abu na farko da aka yarda da shi domin magadan mulki, ka gane babu makawa, wannan domin kowa da kowa ne, domin abu ne da muka yarda da shi, wanda muka zama abu na farko akan dukan magadan mulki. Abu na farko da aka yarda da shi ga dukan magadan mulki, Matta Sura 6, Matta Sura 6:33, Matta Sura 6, aya 33. Amma, abu na farko kenan. Amma, wannan shi ne abu na farko. Amma, wannan hanya ita ce hanya ga duka abin da Allah ya maka alkawari. Amma ka fara biɗan mulkinsa da adalcinsa. Daga nan ya ce, waɗannan abu duka fa za a kara maka su. Allah da farko. Allah da farko. Kar ka yi kuskure. A wannan mutumin ko waccan mutane wanda za karanta a kansu, kar ka yi nasu kuskuren. Luka Sura 9, aya 59. Luka Sura 9, aya 59. Luka Sura 9, aya 59. Idan kana sa Allah da farko, za ka tashi ka bi shi. Idan ka sa Allah da farko, za ka bar duhu, za ka zo wurin Ubangiji nan take. Ya ce ma wani kuma, "Ka biyo ni." Amma ya ce, "Ubangiji, ka yarda mini in tafi tukuna in binne ubana." Ni da farko tukuna. Ni da farko tukuna. A'a, wannan ba zai gaji mulkin Allah ba. Ni da farko. Wannan ba zai sami ceto ba. Ni da farko. Wannan ba zai sami tsarki wanda idan babu ita babu ne zai ga Ubangiji ba. Ni da farko. Wannan ba zai kawo iko na Ruhu Mai Tsarki. Ka yarda mini tukuna in tafi in binne ubana. Aya 60, amma ya ce masa, "Ka bar matattu su biza matattunsu, amma kai ka tafi ka yi shelar mulkin Allah." Za ka sa mulkin Allah ya zama na farko, abu na farko a rayuwarka a yau, a cikin sunan Yesu. Amin mai kyau. Amin mai tabbatarwa. Aya 61, wani kuma ya ce masa, "Ni bi ka, Ubangiji, ba damuwa, ba damuwa, zan bi ka, zan bi ka, zan tuba, zan juya daga zunubaina, zan bi ka. Ko ma ina ne, zan bi ka zuwa ceto, zan bi ka zuwa tsarkakewa, zan bi ka zuwa baptisma mai tsarki, zan bi ka zuwa bauta, zan bi ka zuwa hidima, zan bi ka zuwa aljanna a ƙarshe, zan bi ka, amma, amma, ka yarda mini tukuna, ka yarda mini in yi sallama tukuna da waɗanda ke cikin gidana, ni da farko." Wannan shi da matsala, ni da farko. Wannan shi da damuwar. Matsala ce na bin nufin kai. Wannan shi da matsalar. Matsala ce na sa kanka da farko, mai da hankali ga kanka da farko. Kana mai da hankali ga kanka, ka sa mulkin Allah ya zama abu na farko, sama kuma za ta zo rayuwarka. Aya 60, aya 62. Amma Yesu ya ce masa, "Kowane mutum wanda ya sa hannunsa ga keken noma, idan ya duba baya, ba ya cancanci mulkin Allah ba." Za ka cancanci mulkin Allah. Ruya ta Yohana Sura 2.
Ruya ta Yohana Sura 2 aya 4. Ruya ta Yohana Sura 2 aya 4. Ruya ta Yohana Sura 2 aya 4. Amma ina da wannan abu game da kai, da ka bar kamnarka ta fari. Mun gani? Sa'an da muka fara sa wasu abubuwa a farko, ni da farko, iyalina da farko, sana'ata da farko, lafiyata da farko, ci gabana da farko, wadatata da farko tukuna, nasarata da farko, cimma manufar rayuwata da farko. Daga nan sai yi tunani game da Allah, ya ce, a'a, bari Allah ya zama da farko. Shi ne mahalicci, bari ya zama da farko. Shi ne wanda ya kamnace mu, ya kuma aiko da ɗansa ka haifaffe shi kadai, bari ya zo da farko. Shi ne mai tanadawa na cetonka, bari ya zo da farko. Shi ne wanda ya mana alkawarin duka abu, bari ya zo da farko. Shi ne wanda yake tunani game da mu a kowane lokaci, bari ya zo da farko. Yayin da muka sa wani abu da farko gaba da, amma ka sa wani abu gaba da Allah, yana ce yana da wani abu game da mu. Amma Allah zai zama na farko a rayuwarka. Mulkinsa zai zama na farko a rayuwarka. Aya 5, ka tuna fa daga inda ka faɗi, ka tuba kuma ka yi ayyuka na fari. Ayyuka na fari. Bari abu na farko ya zama abu na farko. Bari abu mai muhimmanci ya zama mai muhimmanci. Bari mai halicci ya zama na farko. Bari mai fansa ya zama na farko. Ka kawo shi na farko a rayuwarka, kuma sauran abu mai girma za su faru a rayuwarka. Babu makawa, babu makawa a wannan taro. Manyan abu za su faru a rayuwarka. Irmiya 29. Irmiya 29, aya 11. Irmiya 29, aya 11. Irmiya 29, aya 11. Ubangiji Allah yana tunani game da kai. Na ce Ubangiji yana tunani game da kai. Irmiya 29 aya 11. Gama na san irin tunanin da nake tunaninku da su, in ji Ubangiji. Tunani na lafiya, ba na masifa ba, domin in ba ku bege mai kyau a ƙarshe. Zai baka wani abu. Na ce zai baka wani abu. Abin da kake so kai shi ne ka bashe shi abu na farko a rayuwarka. Aya 12. Sa'annan za ku kira gare ni, ku tafi ku yi mini addu'a, ni ma in ji ku. Ni ma in ji ku. Addu'ar wa za a amsa da daren nan? Na ce addu'ar wa za a amsa da daren nan? Roƙon wa za a karɓa da daren nan? Idan ka ba zuciyar, mara da zuciyarka. Aya 13, za ku neme ni, ku same ni kuma, lokacin da kuke nema na da zuciya ɗaya. Za ku neme ni da zuciya ɗaya. Mu dawo Matta Sura 6. Matta Sura 6, aya 33. Amma ku fara biɗan mulkinsa da adalcinsa. Abin nufi, ka sa adalcinsa da farko gaba da warkaswa, adalcinsa gaba da wadata, adalcinsa gaba da aure, adalcinsa da farko gaba da samun ‘ya'ya, adalcinsa da farko. ‘Ya'ya za su zo, aure zai zo, tanadin zai zo, al'ajiban za su zo. Amin ɗinku yana sanyi fa. Na san za ku yi fiye da haka. Allah ya tabbatar da rayuwarku a cikin sunan Yesu. Amma ku fara biɗan mulkinsa da adalcinsa, waɗannan abu duka fa za a kara maka su. Za a kara maka su. Wani daɗi yana zuwa rayuwata a yau, za a kara min su. Wani abu mai girma yana zuwa rayuwarka yau, za a kara maka su. Zai kuma tabbata a cikin sunan Yesu. Adalcinsa da farko. Matta Sura 5, aya 6. Matta Sura 5, aya 6. Masu albarka ne waɗanda ke yunwata Suna kishirta zuwa adalci, gama za a kosar da su. Zai kosar da kai da adalcinsa. Duk wani hanya na rashin adalci zai cire shi, zai kawas da shi, zai kau daga rayuwarka, daga jikinka cikin sunan Yesu. Afisawa Sura 4, Afisawa Sura 4, aya 23. Afisawa Sura 4, aya 23. Amma ku sabunta, sabuntuwa yana zuwa. Ku yafa sabon mutum wanda ake sabunta shi cikin surar Allah, cikin adalci da gaskiya, tsarkin gaskiya, adalci da tsarkin gaskiya. Kuma shi ne adalci na ango, adalci na tsarkakan Allah. Yayin da ka bi wannan da farko, yayin da ka sa wannan da farko, yayin da ka sa wannan matsayin abu na farko a rayuwarka, mulkin Allah da adalcinsa, dukkan sauran abubuwa za a kara maka su a rayuwarka. Ruya na Sura 19, aya 7 da aya 8. Ruya na Sura 19. Akwai dama domin farin ciki. Na ce akwai dama domin farin ciki. Bari mu yi aya 7, bari mu yi murna, mu yi farin zuciya ƙwarai, ba mu ba da ɗaukaka gare shi, gama amaryan ɗan rago ya zo, mata tasa kuma ta shirya kanta, an yarda mata kuma ta yafa ma kanta lina mai lafshi, mai walkiya, mai tafshi, gama lina mai lafshi ayyukan masu adalci na tsarkaka ne. Zai baka wannan da dare na cikin sunan Yesu. Adalci zai zo rayuwarka. Sarki za a bayarsa gare ka kamar kyauta. Yayin da ka fara bidan mulkin Allah, abin da baka iya nasara baya ba, za ka yi nasara yanzu. Kalubale na rayuwarka a baya na ruhaniya, waɗannan kalubale sun zo ƙarshe a cikin sunan Yesu. Na ɗaya, yalwar tanadi. Na biyu, abu na farko da aka yarda. Na uku, addu'a da ke haurawa, addu'a da ke hawa daga, addu'a da ke hawa daga, addu'arka zai hau sama, addu'arka zai kai kunnen Allah. Kuma da zaran da kai addu'a wanda ya kai kunnen Allah, nan da nan, babu bata lokaci, amsoshi za su zo. Ruya na Sura 8. Ruya na Sura 8, addu'a da ke hawa sama daga ‘ya'yan magadan mulki, daga magadan mulki. Ruya na Sura 8, aya 4. Hayakin turare kuma tare da addu'o'in tsarkaka suka hau zuwa gaban Allah daga cikin hannun mala'ikan. Ya ce, yayin da muke addu'a ta dare nan, zai zama kamar sanda firistoci na da suna kona turare a tsohon alkawari. Sai ka ga hayaki yana hawa, yana hawa, yana hawa sama. Addu'arka zai hau sama, kuma zai kai kunnen Ubangiji Allah da dare na cikin sunan Yesu. Mutanen da ba za su karɓa ba, su ne waɗanda ba za su yi addu'a ba, amma da dare nan, kowannenmu wanda zai yi addu'a, kai, ko da kalma guda ka faɗa, amsa zai zo. Da zuciyarka, addu'arka yana hawa, amsa zai zo da daren nan. Ceto yana zuwa da daren nan. Tsarkakewa yana zuwa da daren nan. Warkaswa yana zuwa da daren nan. Kubutaswa yana zuwa da daren nan. Iko na Ruhu Mai Tsarki yana zuwa da daren nan. Karin girma yana zuwa. Al'ajiban yaya suna zuwa. Kubutaswa yana zuwa. Mutane da kawai ba za su karɓa ba, su ne waɗanda za su rufe baki suna ta kallo, ba za su ce komai ba. Amma ina magana da waɗanda za su ce wani abu. Fansassu na Ubangiji za su yi addu'a, mutanen Allah za su yi addu'a, amsa zai zo a cikin sunan Yesu. Yakub Sura 4, aya 2. Yakub Sura 4, aya 2 da aya 3. Yakub Sura Yakub Sura 4 aya 2. Kun yi kyashi ba ku samu ba, kuna kisa, kun yi kishi, kun kasa samuwa, kuna husuma, kuna yaki, ba ku samu ba, domin ba ku mene ba? Yakub Sura 4 aya nawa? Aya nawa? Na ce Yakub Sura 4 aya nawa? Gaya na kusa da kai aya 2. Zan sake tambayar ku, zan sake tambayar ku. Kun yi kyashi ba ku samu ba, kuna kisa, kuna kishi, kuna yin kishi, kun kasa samuwa, kun husuma, kuna husuma, kuna yaki, ba ku samu ba. Saboda me? Ku gaya min layi na ƙarshe. Ba ku samu ba domin, ku gaya min da ƙarfi, domin ba ku roka ba. Ina so ka dubi wannan layi na kasan nan da kyau. Ba ku samu ba domin ba ku roka ba. Idan ka cire babu, baku, ka cire ba ku samu ba, idan ka cire abu baku da kuma abu na tsakiya da abu na farko, kowane mara kyau daga rayuwarka zai fita yau. Labari mara kyau, babu shi. Wannan alamu mara kyau, babu shi. Rayuwarka zai zama da kyau. Rayuwarka zai zama zahirance. Rayuwarka zai zama da iko. Ya ce, ka cire babu, ka ce na cire babu. Ka ce na cire babu, duk wani mai kyau mara kyau na cire shi. Yanzu kun samu domin kun roka. Kun samu domin kun roka. Wani a wurin, kun samu domin kun roka. Za ka samu a cikin sunan Yesu. Luka Sura 11. Luka Sura 11, aya 5. Luka Sura 11, aya 5. Ga kalmomin Ubangiji Yesu Kristi. Aya 5 ce, kuma ya ce musu, wane ne daga cikinku, idan yana da aboki, ya kwa tafi wurinsa da tsakiyar dare, ya ce masa, aboki, ka ranta mini dunkulen gurasa uku, gama wani abokina ya zo wurina daga tafiya, ba ni da abin da zan sa a gabansa. Shi kwa daga ciki ya amsa ya ce, kada ka dame ni, ƙofa tana kuble yanzu, ‘ya'yana kuma suna tare da ni cikin shimfiɗa, ban iya tashi in baka ba. Ina ce muku, ina ce muku, ko ba za ya tashi ya bashi ba, domin abokinsa ne, duk da haka, saboda naciyarsa, za ya tashi ya bashi gwargwadon abin da yake buƙata. Zai tashi ya bashi gwargwadon abin da kake buƙata. Da daren nan, zai tashi ya baka gwargwadon abin da kake buƙata. Kuma ina ce muku, wane ne wannan din? Kuma ina ce maku, wane ne ku din? Wane ne ku din? Karo na farko, addu'arka zai sami wato al'ajabi mara misaltuwa. Kuma ina ce maku, ku roka, za a ba ku, ku nema, za ku samu, ku kwankwasa, za a buɗe muku. Kana shirye domin aya 10? Aya 10. Gama kowanne mai roko, mutum nawa ne? Wani a wurin Ubangiji Allah zai amsa addu'arka. Ina kake? Na ce ina kake? Ubangiji Allah zai amsa addu'arka. Amsa yana zuwa. Ceto ya zo da daren nan. Tsarkakewa ya zo da daren nan. Iko na Ruhu Mai Tsarki ya zo da daren nan. Warkaswa ya zo da daren nan. Kubutaswa ya zo da daren nan. Farin ciki zai maye gurbin bakin cikinka. Murna zai maye gurbin damuwa na rayuwarka cikin sunan Yesu. Gama kowanne ne mai roko yana karɓa, mai nema kuma yana samu, wanda yake kwankwasawa kuma, wanda yake kwankwasawa kuma, Wanda yake kokosawa kuma za a buɗe masa. Wane ne daga cikinku da shike uba, ɗansa za ya roki dunkulin gurasa shi ba shi dutse? Ko an samu ni mana? Ko kwa kifi ya ba shi kuma maciji maimakon kifi? Ko kwa idan ya roki kwai ya ba shi kunama? Ku ba ni amsa mana. A'a. Idan ku fa da kuke miyagu kun san yadda za ku ba ‘ya'yanku alherai, balle fa, balle fa, balle fa Ubanku na sama za ya ba da Ruhu Mai Tsarki ga waɗanda ke rokonsa. Ku ba ni amin mai kyau. Lokacinka ya zo da za ka karba. Na ce lokacinka ya zo da za ka karba. Albarku suna zuwa a rayuwarka. Afisawa Sura 3. Afisawa Sura 3, aya 20. Afisa Sura 3 aya 20. Yanzu ga wanda yake da iko shi aikata, Allahnka yana da iko da daren nan. Wancan damuwa yana da iko ya cire shi. Damuwa na zunubi, damuwa na kurakurai, damuwa na kashewa, damuwa na hukunci na madawwami zai tafi da daren nan. Damuwa na rashin lafiya zai tafi. Damuwa na kangi zai tafi. Damuwa na kumamanci zai tafi. Damuwa na rashin yiwuwa a rayuwarka ya tafi da daren nan. Damuwa na yin rayuwa daga hannu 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 baka hannu kwarya. Damuwa na bakin ciki yana tafiya. Aloba yana rabuwa da rayuwarka. Yanzu ga wanda yake da iko shi aikata kwarai da gaske game da dukan abin da muke roko ko tsammani, bisa ga iko da ke aikawa a cikinmu. Ina iko zai aiki a ciki, a ina? A ina iko zai aiki a yau? A cikin ranka, a cikin ruhunka, a cikin kwakwalwarka, a cikin jikinka, a cikin rayuwarka, a cikin iyalinka. Iko wanda ke aikawa a cikinmu. A gare shi ɗaukaka mai wanda ke da iko, duk abin da kake roko da dare na ka tuna, Allah ka yana da iko. Yana da iko shi aikata, zai aikata wani abu a rayuwarka. Zai aika wani abu a rayuwarka. Zai sabunta rayuwarka. Zai canza wancan al'amari. Yana da iko ya aikata abin da muka roka. Na ce yana da iko ya aikata mana abin da muka roka. Yana da iko ya yi dukkan abin da muka roka a gare shi. Wani duk abin da ka roka, duk abin da ka roka, yana aikatawa a cikin sunan Yesu. Yana da iko ya aikata kwarai da gaske game da dukkan abin da muke roko ko tsammani. Zai baka dukkan abin da ka roka, zai kara wani abu a kai kuma. Bisa ga iko da ke aikawa a cikinmu a yalwace. Kai, gaskiyar shi ne, duba, duba. A gare shi, aya 21, a gare shi, yanzu aya 20, mu sake duba da kyau. Yanzu ga wanda yake da iko shi aikata kwarai da gaske game da dukan abin da muke roko ko tsammani. Ya ce, daga nan ya ce kuma, bisa ga, gaya mu bisa ga mene? Gaya mu mana, bisa ga me? Bisa ga iko da ke aikawa a cikinmu. Iko yana zuwa daga sama. Iko yana zuwa daga kursinsa. Yana zuwa gare ka inda kake. Kuma zai yi wani abu wanda baka taba gani ba. A gare shi ɗaukaka cikin ikkilisiya da kuma cikin Kiristi Yesu zuwa ga dukan tsarkaka na zamanun zamanai. Lokacinka ya zo, lokacina ya zo, lokaci ne na aiki, lokaci ne na roka, lokaci ne na addu'a, Lokaci ne domin buɗe sakatun sammai, lokaci na alajibai, lokaci na ceto, lokaci na tsarkakewa, lokaci na iko Ruhu Mai Tsarki, lokaci na warkaswa, lokaci ne na kubutaswa. Amma, amma, amma ku fara bidan mulkinsa da adalcinsa. Godiya ga Allah. A rayuwarka ina kake? Ina duba ka. Na ce a rayuwarka ina kake? Ya ce, duka waɗannan abu, waɗannan abu duka, waɗannan abu duka, waɗannan abu duka za a kara maka su. Ka mike tsaye, ka mike domin karawa, ka mike domin daɗuwarka, ka mike a cikin ikon Allah wanda yake zuwa rayuwarka dare nan. Ka tuna, ka tuna, mu magadan mulki ne. Ka tuna, mu magadan mulki ne. Bakin ciki zai tafi, shan wahala zai tafi, dukkan kurakurai na zunubi. Ka shiga cikin mulki, ka shiga ta wurin mulki, ka ce, "Ya Ubangiji, na zo." Ka ce za ka buɗe ƙofa idan ka kwankwasa. Yanzu yana buɗe ƙofa, duka wanda za ya kira bisa sunan Ubangiji Allah za ya tsira. Mutane da ba sa addu'a ne ba sa samun amsa. Kai kana samun amsa domin kana addu'a. Kana samun ceto domin kana addu'a. Kana samun tsarkakewa domin kana addu'a. Kana samun warkaswa domin kana addu'a. Kana samun kubutaswa domin kana addu'a. Kana samun alajibai domin kana addu'a. Kana karɓa yanzu. Babu wanda zai bar nan hannu wofi. Kana karɓa yanzu. Babu wanda ke bari wannan wuri hannu wofi. Kana karɓa yanzu. Ka roka, za a baka. Ceto ya Ubangiji, ceto ya Ubangiji, gafartawa ya Ubangiji, yanci ya Ubangiji, alheri ya Ubangiji, fansa ya Ubangiji. Ana ba su yanzu, yana amsa addu'arka. Zai amsa kowa da kowa, zai amsa kowa da kowa, zai amsa ma kowa. Ka ɗauke kurakurai na, ya amsa. Ka ɗauke nawayata, ya amsa. Ka ɗauke rudani na, ya amsa. Ka ɗauke hukuncin zunubi daga gare ni, ya amsa. Ka ɗauke duk wannan sakamakon zunubi, ya amsa maka. Waɗanda ba su yi addu'a ba ne kawai da ba za su karɓa ba, amma duk wanda yake addu'a yana karɓa. Za ka karɓa, kana karɓa yanzu. Ka canja zuciyata, ya amsa maka. Ka tsarkake ni, ya amsa maka. Ka kace zuciyata, ya amsa maka. Ka maishe ni mai mallakar mulki, ya amsa. Ka cire wannan dutse a gabana, ya amsa. Waɗanda ba su yi addu'a ba ne kawai ba za su karɓa ba, amma duka mai roka yana karɓa. Ka warkar da jikina, ya amsa maka. Ka ɗauke wannan kumamanci, ya amsa maka. Ka karya karkiyata, ya amsa maka. Ka yantar da ni, ya amsa maka. Ka ce, ka kuɓutar da ni daga makiyana, ya amsa maka. Bari iko na Ruhu Mai Tsarki a cikin iko mai girma ya shiga jikina, ya amsa. Ka ba ni daɗi, ya amsa maka. Ka kara mu wasu alajibai, ya amsa maka. Ka kara mu kubutaswa, ya amsa maka. Ya Allah, ka biya bukatun rayuwata, ya amsa maka. Ka roka, za a baka. Ka nema, za ka samu. Ka kwankwasa, an buɗe maka, an riga an buɗe maka. Kai ne kamnatacce na Ubangiji. Kai ne mai samun tagomashi na Ubangiji. Yana jira ya ji daga gare ka, ka gaya masa, gaya masa.
Bukatar rayuwarka za a tanada. Kowane nawayar zuciyarka za a ɗauke shi. Kowane tsauni na rayuwarka za a ɗauke shi. Kowane bakin ciki za a ɗauke shi. Muradin kanka ya amsa maka. Muradi domin matarka ya amsa maka. Muradi domin mai gidanki ya amsa maka. Muradi a kan wancan ɗana ka ya amsa maka. Muradin kakan baba ko mama ya amsa. Muradi akan diyarka ya amsa maka. Muradinka akan ɗanka ya amsa maka. Muradinka akan ‘yan uwanka maza da mata ya amsa maka. Muradi na rayuwar kanka ya amsa maka. Muradi na hidimarka da bautarka cikin Kristi ya amsa maka. Muradi domin kasuwancinka, domin aikin da kake yi, domin kware sana'arka ya amsa maka. Muradi domin iko a rayuwarka ya amsa maka. Duk wani addu'a da kai za a amsa maka da daren nan. Za ka ga tabawar Allah a rayuwarka da daren nan. Za ka ga wannan rayuwa na al'ajabi a rayuwarka da daren nan. Gafartawa, salama, tsafta, tanadi, iko, yalwa, duka naka ne, duka naka ne. Ka cece ni ya Ubangiji, yana amsawa, ya kuma amsa. Ka ba da gaskiya, ka karba, ka adana shi. Za ka adana albarkun Allah, ba za ka rasa shi ba kuma. Kai mai samun tagomashi ne na sama, kai kamnatacce ne na Ubangiji. Amsa ya zo, an amsa mini. Na albarka, na sami albarka. Sabuntuwa, na sami sabuntuwa. Karfi, na sami karfi cikin ikonsa. Daban nake yanzu. Wani abu ya riga ya faru. Ku fara bida mulkin Allah da adalcinsa, da adalcinsa. Tabbaci. Babu kokonton komai. Dukkan waɗannan abu za a kara maka su. Cikin sunan Yesu muka yi addu'a. Mutanen masu samun tagomashi na sama, kamnatattu na Allah, cikin sunan Yesu muka yi addu'a. Ya amsa addu'arka. Ka ce ya amsa addu'ata. Ni ba haka nake ba kuma. Ni ba haka nake ba kuma. Ni ba mara alheri bane ba kuma. Ni ba mara iko bane ba kuma. Na samu. Ka ce na samu. Na samu. Domin na roka. Ni mai mallaka ne. Ni mai tarayya ne na albarku na mulki. Amin. Ka daga hannu na sama, hannu na farin ciki da tabbaci. Uba, a cikin sunan Yesu, mu albarka sunanka domin sakatun samai sun bude. Mun gode domin kowanne da ya roka ya ka riga ka amsa. Wanda sun roki ceto, Ka ba su ceto. Wanda sun roki tsarkakewa, ka ba su tsarkakewa. Wanda sun roki iko ka, ka ba su iko. Wanda sun roki warkaswa, ka ba su warkaswa. Wanda suka roki kubutaswa, ka ba su kubutaswa. Wanda suka roki cikakken fansa, ka ba su cikakken fansa. Wanda suka roki ka share hawayensu, ka riga ka share hawayensu. Wanda suka roki domin iyalinsu, ka riga ka albarkaci iyalansu. Wanda suka roki domin kari da dadawa na albarku a bisa rayuwarsu, ka riga ka kara musu. Ka riga ka yalwata albarku a gare su. Wanda suka roki su sami ƙarfi daga rauni, ka riga ka ɗauke rauninsu. Ka riga ka ba su ƙarfi. Ka yi wani abu a rayuwar kowa, ka albarkaci kowa. Kuma na yi addu'a, abin da ka yi wannan mafari ne, za ka cika mutanenka har su zuba a wannan taro a cikin sunan Yesu. Iko daga sama, tanadi daga sama, alajibi daga sama, kubutaswa daga sama, yalwa daga sama, farin ciki daga sama, za ka ba kowa a cikin sunan Yesu. Babu memba na jikin Krista nan wanda zai zama rarrauna, ko zai zama mai zunubi, ko zai zama mara iko. Uba, na yi addu'a, tabi'a na uluhiyya zai shiga cikin kowa a cikin sunan Yesu. Waɗanda suke raunana a baya, yanzu ka ƙarfafa su. Bari raunana ya ce, "Ni kakkarfa ne." Kana da ƙarfi a cikin sunan Yesu. Bari mara lafiya ya ce, "Ka warke a cikin sunan Yesu." Bari kuntattu su ce, "Na kuɓuta." Ka kuɓuta a cikin sunan Yesu. Ba za ka zama bawan shaidan ba kuma. Ba za ka zama bawan cuta ba kuma. Ba za ka zama bawan zunubi ba kuma. Mulki a rayuwarka, iko a rayuwarka. Kamar kamatacce na Allah, daga yanzu ka fi gaba mai nasara. Mai girma, mai girma, mai girma ne wanda yake cikinka da wanda ke cikin duniya. Za ka riƙe wannan nasara a rayuwarka cikin sunan Yesu. Ka yi gaba daga alheri zuwa alheri, daga ban gaskiya zuwa ban gaskiya, daga ƙarfi zuwa ƙarfi, daga iko zuwa iko, daga mallaka zuwa wadata, daga rauni zuwa ƙarfi. Kai albarkatacce ne, ka zama da albarka cikin sunan Yesu. Za ka ci gaba da jin daɗi a lajimanka. Ubangiji Allah, ka taɓa sha rayuwar kowa. Cikin sunan Yesu muka yi addu'a.